Bank 78 banki ne wanda ya samu license daga CBN. A yanzu idan ka fara amfani da wannan bankin, za ka samu welcome bonus na ₦1,000, sannan ni ma kuma zan samu. Amma ba za ka yi amfani da wannan bankin ba, dole sai kana da abubuwa guda biyu. Na farko shine national ID card, na biyu kuma BVN, wato bank verification number. Ka biyo ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda wannan banki yake aiki. Sannan kuma idan ka bincika sunan bankuna, za ka samu Bank 78. A taƙaice dai za ka yi amfani da irin wannan bankin kamar da aka amfani da Ƙuda Bank, Lotus Bank, Opay, Palmpay da dai sauransu. Amma kafin mu ci da bidiyon, idan ka ci farkon zuwan wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da ma ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai.
So da farko akwai link na ajiye muna a description na wannan bidiyo. Idan muka description muka taɓa sunan bidiyon, za ka samu link na wannan application, zai kai ka Play Store ka sauke application ɗin. Bayan ka sauke, sai ka buɗe app ɗin. Zai buƙaci ka zaɓi abun nan personal. So sai ka zaɓi na farkon nan, personal ba business ba. Sai ka sa sunan da ya daidai da na national ID card naka ko kuma BVN, ka sa surname naka a ƙasa. So bayan ka sa surname, sai ka zo ka sa email address a nan ƙasan domin ka yi amfani da shi wajen receiving na OTP. Sai ka sa referral code ɗin da kake gani a jikin screen na wannan bidiyo ko kuma a description zan ajiye muku shi, sai ku yi amfani da shi. So bayan wannan, sai ka danna kan continue, sai ku zo ku ɗau wannan OTP ɗin da suka tura muku a shi email. Yanzu muna 30%, sai mun kai 100% domin mu kammala wannan register. Za mu ɗau OTP ɗin da suka tura muna a email. So sai mu ɗauka, ga nan Bank 78, sai mu zo mu sa a wannan akwatukan, sai mu danna kan continue. Nan ma sai mu zo mu sa lambar waya domin shi ma mai receiving na OTP, domin su yi verify na lambar wayar mu, amma a cire ziron farko yayin sa number waya. So ga na cire ziron farko, sai na zo in kammala, akwai 2 a ƙarshen nan, sai in zo in sa 2 a ƙarshen nan domin sai danna akan continue. Idan ka danna akan continue, zaka jira shi, nan ma zai tura maka OTP a shi wannan lambar wayar da kaka saka. So ga nan za a tura mana OTP, sai mu zo mu ɗau wannan OTP ɗin shi ma mu sa a wannan akwatukan kamar yadda kuke gani. So ga nan ina sawa. So sai ka creating na password, ka ɗan sa strong password, babban baƙi da ƙananan baƙi da lambobi kamar guda shida ko takwas, sai ka danna akan continue shi ma. So bayan ka gama creating na password, so ga nan yana loading. So bara mu jira ya gama loading. So network, so ga nan dai still yana loading. So bayan ya gama creating, so zaka danna akan got it, sai ka sa BVN naka domin kai verify. Idan BVN ɗin ba naka ba ne, ka tabbatar wani mai BVN yana a kusa da shi, domin so suke su tabbatar kai ne mai wannan BVN ɗin. Sai ka danna akan begin verification ɗin nan domin su tabbatar kai ne mai wannan BVN da ka ɗan ba kyamara permission. So ga nan za mu ɗau selfie na wannan BVN ɗin, sai mu danna akan all country except ɗin nan, sai mu danna akan continue, mu ɗau selfie. Sai mu danna akan continue, sai mu zo mu fara ɗaukan selfie kamar da kuke gani. Za mu ɗau hoton fuskar mu. So ga nan muna ɗauka. Yawwa, ga nan ya complete. So ga nan ya complete. Bayan ya complete, abin da zaka yi, zaka jira su gama su ɗan yi review. So ga nan suna kan verification in progress. Za mu jira su kammala yanzu. So kamar da kuke gani, za ku jira. So yanayin network, ga nan mun riga mun gama creating. Welcome to Bank 78. In kana so ka saita biometric fingerprint, za ka sa abin nan password naka wanda kai ƙirƙira a farko, password, login password naka wanda ka sa a baya kenan, sai ka zo ka sa in kana so ka saita fingerprint naka. So ga nan za ku ga account completed, account setup muna 70%. So za su buƙaci mu upgrading na account namu zuwa tier 2 domin mu abun nan. A nan gurin za ka ga sun baka welcome bonus in ka gama upgrading. So amma dole sai sun karɓa ka mai da account naka zuwa tier 2. So bara mu abun nan, za ka zo ka danna akan ɓangaren profile naka, sai ka danna akan verification, sai ka zo ka zaɓi upgrade. Ga nan ga tier 1, ga tier 2, amma tier 2 ɗin za mu mai da shi. Sai mu danna akan upgrade, ga nan. So idan ka danna akan upgrade, zai buƙaci ka zaɓi ID type wanda za ka yi amfani da shi. So misali za mu yi amfani da NIN number, kasancewar mun yi amfani da BVN a baya. So za mu yi amfani da NIN number ɗinmu a nan wurin, sai mu zaɓi select your ID type. So ga nan zan sa NIN number a nan wurin. So bari na rufe saboda tsaro. So ka sa NIN number ɗinka, wannan number na jikin national ID card naka, lambobi 11 ne, so za ka ɗauka ka saka. So bayan ka sa NIN number, sai ka je ka ɗau hoton wannan NIN number ɗin naka, in ma slip ko kuma ma slip national ID card ko kuma black ticks.
So duk wanda kake da shi suka ɗauka. Misali, na je na ɗau hoton shi daman, yanzu zan yi uploading nashi ne kawai. So bari in shiga ɓangaren kyamara na wayana. So ga nan zan nemo hoton wannan practice ID ɗin nawa. So sai in je in ɗauko shi ne uploading nashi. So bayan ka ɗauko ka yi uploading nashi, sai ka danna akan start verification. Idan kana akan start verification, za ka ga yana uploading. So ga nan ID na yana verification, amma yanzu yana under review. Dole sai sun gama za su tabbatar da wannan. Idan ya hau, idan su gama under, ya gama tashi under review ya koma tier 2, zan samu wannan welcome bonus ɗin na ₦1,000 da suke bayarwa. So amma ga yadda idan ka samu, ga yadda zaka cire. So idan zaka cire, zaka danna akan payment, ga shi a ƙasan nan ɓangaren payment. So daman katin ₦1,000 ne ko? So za mu danna akan pay bill ɗin nan. So ba ka iya cirewa ta naira ba, sai dai ka cire a matsayin kati ko data, ko kuma kana so ka biya wani bill. So daman ₦1,000 ne, sai na zo in sa katin ne ₦1,000 a nan gurin. Ga nan zan sa amount, zan sa ₦1,000 kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa ₦1,000, sai ka danna akan continue. Ga daman ga number mu nan mun sa, mun danna akan continue. Ga nan review transaction. Shikenan, transaction ɗin mu yayi. Sai ka sa pin ɗinka da kai ƙirƙira. In ma baka ƙirƙira ba, zai baka damar ka ƙirƙira na transaction pin kenan, wanda zaka iya cire kuɗi a ciki. So ga nan transaction yana review, ga nan. So bara mu jira sa mana katin mu. Kamar yadda kuka gani, ga katin 1,000 nan ya hau instantly ba tare da ɓata lokaci ba. So ga nan, kamar yadda kuka gani, ga nan katin mu ya shigo immediately ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ga receipt ɗin mu nan in muna so mu danna akan view. Kamar yadda kuka gani, ga nan guarantee suna biya. So sai kuma hanyar da zaka bi ka gayyaci jama'a kai ma, yadda zaka samu kuɗi sosai a cikin sa.
Kan inviting, zaka zo ka danna alama ta profile naka a nan wurin.
Idan ka danna akan kamar haka, so a nan gurin ga wani wuri inda aka ce "So invite your friends to and get 1000." So kamar da gani, sai ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan shi kamar haka, zaka zo ka danna akan, so zaka kwafi wannan invitation code ɗin naka. So wannan link ɗin ba ruwanka da shi, da shi da babu duk ba abun nan. So wannan invitation code ɗin naka ma akwai dabarar da za a yi, sai ka sa wannan event. Akwai wani event code da ake amfani da shi, nasu ne na kamfani, wanda zaka yi amfani da shi. So zan nuna muku yadda ake amfani da shi, domin idan ka je ka ɗau wannan link ɗin naka da wannan referral code ɗin, ko sun yi rijista, ba abin da aka samu. So misali na copy na link na wannan invitation code na, bari muku misalin yadda yake aiki. So misali, idan na shigo Telegram na, wannan invitation code ɗin shine na kamfani nasu. So zaka yi amfani da wannan EBE ɗin nan 661, sai ka sa wannan invitation code ɗin naka a gaba, gashi nan. So kamar yadda kuke ganin wannan, so ku tabbatar kun sa wannan na farkon ɗin, wannan na farkon EBE 661, sai ka sa wannan invitation code ɗin naka a gaba, ga na wannan UA Z763. So haka yake aiki. Sai ku je duk wanda ku ba link, ku tabbatar kun haɗa mai da wannan invitation code ɗin. Wannan za ku ɗauko link na application ma daga Play Store ba tare da kun yi amfani da wannan link ɗin ba, saboda ko da kun yi amfani da shi ba tare da wannan invitation code ɗin na kamfani ba, event code, so ba za su ba ku wannan bonus ɗin ba.
Let the